Nura na cike da damuwa, yana ƙoƙarin girka abin da zai ci. A cikin wannan sai ga wuka ta yanke shi. Ya yi ƙoƙari ya samu ɗan tsumma ya goge hannun shi, yana ƙoƙari ya daura sai ya ji an kwankwasa ƙofa. Ya je ya buɗe, wa zai gani? Da baban Zahali da kuma innanta. "Me ya same ka?" suka tambaye shi. Nura ya kasa amsa, sai ya sa su zauna, ya samo musu ɗan lemu su sha. Da suka zauna sai ya fara bayyana musu azaban da wulakancin da yake fuskanta a wannan auren. Ya bayyana musu yanzu ya wuce sati ɗaya da Zahali ta dawo gida, tana kwana a hotel, kuma idan ya buga mata waya ba ta amsa. Ko ya je ganinta a wurin aiki, ta riga ta ba da doka ana ganin shi kar a bar shi ya shiga. Shi yana nan da aure amma yana rayuwa kamar ɗan saurayi. Sai bakin ciki ya cika zuciyan baban Zahali. Innanta sai ta juye ta kalle shi ta ce, "Ba gashi ba? Ai mun fada maka. Ka shagwaba yarinyar nan sosai har ta lallace. Yanzu za a ga kamar 'yan gidanmu ba mu da tarbiyya. Ya za a yi a ce matan aure tana kwana a hotel? Ta bar mijinta a gida, shi yana nan yana girki a cikin kicin? Haba baba, kai ma ka duba wannan fa." Nura ya kara bayyana ma baban cewa ai Zahali ma ba ta ganin shi a matsayin mijinta, ba ta ba shi girma, in yayi magana sai ta ja tsaki ta wuce, ba ta ma kallon shi. Sai Alhaji ya ce ma Nura kar ya damu, ya san abin da zai yi. Yana gani dukiyan da ya ba Zahali ya riga ya rufe mata ido. Yanzu yanda za su yi shine duka dukiyan da ya bata za a komar da shi a sunan Nura. Idan Zahali ta gane kuskurenta, ta fara ma mijinta biyayya da soyayya, za a dawo mata da duk abin da ke sunanta da. Amma da zarar ta nuna ta canza halinta kuma ta zama mata mai kirki, za a komar mata da duka dukiyanta. Sai Nura ya durkusa ya yi ma baban godiya, ya ce ya gane kuma in Allah ya yarda ba zai cuce su ba. Da Alhaji ya koma gida da zafi a zuciyan shi, ya kira 'yar shi Zahali yana mata faɗa cewa ta ba shi kunya sosai. Ai shi ya so ya gan ta yi aure, amma ba wai ta wulaƙanta mijinta ba ne. Wannan dukiyan da ya bata yana ga shi ya rufe mata ido. Saboda dalilin nan duka dukiyan da ya bayar a sunanta an maida shi sunan Nura. Kuma yana so ta sani ba abin da zai canza sai ta koya hankali da biyayya, kuma sai ta nuna ma mijinta ƙauna. Dole ta ba Nura girma a matsayin mijinta. Idan har ba ta yi duk abubuwan nan da ya faɗa ba, ta san babu ruwan shi a cikin maganan nan. Sai Zahali ta fashe da kuka, ta ce ma baban ya yi haƙuri, ba abin da yake tunani ba ne. Kwanaki aiki sun mata yawa a wurin aiki, shi yasa ba ta samun dawa gida. Tana cikin bayani sai baban ya kashe waya. A yamman ranar sai ga Zahali ta dawo gida. Tana shiga ta ga Nura yana zaune a falo, har ya yi crossing kafa, kamar tun da yana jiranta. Fuskan shi bai nuna alaman wasa ba. Sai Zahali ta ce mashi, "Wato ka kai kara na wurin baba ko? To bari na fada maka, ni manaja ne a bankin da nike aiki. Babu wanda ya isa ya ƙarye ni, sai dai ni in ƙarye mutum." Sai Nura ya yi mugun murmushi, sai ya kalle ta ya ce, "Idan kina so ki ci gaba a matsayin manajan bankinki, kina da zabi guda biyu. Ko ki rasa duka dukiyan da babanki ya shirya miki idan kin rena ni a matsayin mijinki, ko kuma a yanzu haka ki shiga ciki ki yi wanka ki jira ni, ina nan zuwa. Na siyo miki kayan bacci masu kyau guda biyu. Suna nan ije a saman gado, ki zaba wanda kike so, ki sa ɗaya daga cikinsu. Sai kin ganni." A lokacin sai Zahali ta ji kamar an zuba mata wani ruwan sanyi a jiki. Ta kasa magana, bakinta a rufe. Ba ta so abin da zai raba ta da dukiyan da babanta ya bar mata. In har yin ma Nura biyayya shi zai dawo mata da dukiyanta, gara ta kwantar da hankalinta ta yi duk abin da mijinta ya ce ta yi. A cikin hawaye, Zahali ta yi wanka, ta sa riga daga cikin wanda Nura ya siyo mata. Ta kwanta cikin bargo tana kuka.
Nura a zuciyan shi ya yi farin ciki sosai. Tunda ya aure Zahali, yau ne ya ji kamar namiji a gidan shi. Ya za a yi a ce tun ya aure mata ya fi wata 4 ba su taɓa kwana a gado ɗaya ko sanin juna ba? Amma yanzu ai babu yanda za ta yi, sai duk abin da ya faɗa mata ta yi. Da gari ya waye, Nura ya farka, ya ga Zahali ta riga ta yi wanka ta shirya, tana sauri za ta fita. Sai ya kira ta, tana sauri ina za ta je haka? Ta ce mishi ya yi haƙuri, suna da manyan directors daga wani wuri za su zo su tattauna a safen nan. Sai Nura ya ce mata ai ba za ta bar gidan nan ba ta bashi abinci ba. Abinci? Haba Nura, ka san lokacin da nike tafiya wurin aiki. Idan na taya maka girki ai zan yi latti. Kana so a kore ni a aiki ne? Ai akwai wasu abubuwa a fridge, idan ka buɗe ba za ka rasa abin da za ka ci a wurin ba. Sai Nura ya kalle ta, babu ma murmushi a fuskan shi. Ya ce mata idan ta kuskura ta bar gidan nan ba ta yi mishi abincin shi ba, duk abin da ya same ta, ita ta jawo ma kanta. Haba Nura, ka daina yin min haka, kana so in rasa aikina ne? Na yi maka alkawali zan dawo da wuri, zan girka maka duk abin da kake so. Sai Nura ya girgiza kanshi cewa shi bai yadda ba. Ko kuma akwai wani bala'in kanti da na sani, abincinsu na da daɗi sosai, zan iya sa su kawo maka gida. Duk wannan Nura ya girgiza kai cewa shi bai yadda ba. Abin ya ishe Zahali, ta rasa abin da za ta yi, ga lokaci na tafiya. Sai ta durkusa ta fara kuka cewa, Nura, dan Allah kar ka sa in rasa aikina. Na yi aiki sosai har na kai matsayin da na kai a yanzu. Na roke ka don girman Allah. Idan na dawo duk abin da ka ce kake so na maka, zan maka, amma a yanzu haka dan Allah bari na tafi. Da Nura ya ganta a gwiwanta sai ya yi dariya, sai ya girgiza kanshi. Sai ya ce mata ta tashi, sai ya rungume ta ya taimake ta ta tashi. Ki tabbata kin dawo gidan nan a lokacin da ya dace. Sai Zahali ta yi mashi godiya, ta ruga da gudu sai waje. A ranan sai Zahali ta kira babanta, tana mashi kuka a waya cewa ita fa ta gaji da abin da Nura ke mata a gida. Babanta ya ce mata shi ya san babu abin da Nura ke mata, ita dai kawai ba ta so ta yi mishi biyayya. In ta koya ba mijinta girma a matsayin miji, ita ma za ta ji daɗin aurenta. Ya bayyana mata yanda mamanta a lokacin da suke tare, mamanta ta yi mishi biyayya, ta nuna mishi soyayya, babu wani matsala tsakaninsu. Zahali ta kwantar da hankalinta, ta nuna ma mijinta ƙauna da biyayya, za ta ji daɗin aurenta. Kwanaki da yawa sun wuce, Zahali na ta ƙoƙari ta yi duk abin da Nura ke bukatanta a ɗakin girki da kuma ɗakin kwanciya, amma ba ta samun duk wa'innan abubuwan da sauƙi. Ta so su samo mai aiki tunda shike suna da kuɗi, amma Nura ya ce a'a, kamun su samo mai aiki sai ta samu ciki. Zahali ta rasa yanda za ta yi. Wata rana ta sami wata ƙawarta Jamila. Ta kai ma Jamila kuka cewa Nura na wulaƙanta ta. Yanzu ma a matsayinta yana so duk aikin gida ita ta yi. Ta yi nan ta yi can, ita ta gaji ba ta san abin da za ta yi ba. Sai Jamila ta ce mata bari ta bata ɗan shawara. Za su yi ma Nura wayo cewa tana da ciki. Ai cikin za su iya siya ko na roba a kasuwa su sa a cikin ciki. Ta ganta hakan nan sai ya yadda su kawo mai aiki, ana nan ana aiki a gida. Kwana 2 idan ta gaji sai ta ce mishi cikin ya zube. Zahali ta ji daɗin shawarar nan. Ta rungume Jamila, haka nan suka yi suka rabu, kowa ya yi hanyar shi. Bayan wata ɗaya sai ga Zahali ta zo da takarda ta mika ma Nura cewa ai yanzu tana da ciki kuma ita ba za ta iya yin aikin gidan nan ba. Nura cikin farin ciki ya ce mata ai shi bai ma so ya bata wahala, za su iya samo mai aiki yanzu. Zahali cikin farin ciki ta kira Jamila cewa ai Nura ya amince. Sai suka shirya Jamila za ta samo mata mai aiki. Kwanaki sun wuce, Jamila ta kawo ma Zahali mai aiki. An ce mata ai yarinyar ta iya aiki sosai, ba ta gajiya.
Zahali ta yi godiya, ta nuna ma 'yar aikin duka dakuna da kuma aikin da za ta yi. Ta faɗa mata lokacin da za ta farka kuma yanda za a yi komai a tabbata gidan na tafiya yanda ake so. Washegari Nura ya farka. Lokacin Zahali ta riga ta wuce wurin aiki, da shike akwai mai aiki yanzu, za ta iya tafiya da sassafe. Ya ji mai aiki tana goge wuri. Ya ce bari ya leka ya gani. Wa zai gani? Sai ga Hadiya, tsohuwar budurwar shi. Nura ya yi mamaki sosai. Ita ma Hadiya sai ta wurgar da sandan mofin ta ce, "Nura, saboda gidan nan ne ka bar ni?" Sai ta fashe da kuka. Nura ya yi ƙoƙari ya lallashe ta, yana ƙoƙari ya riƙe ta, ta ture shi, cewa ka ji kunyan kanka. Na baka shekaru 5 na rayuwata, na jira ka Nura, amma haka za ka biya ni, saboda kuɗi ka bar ni Nura. Sai Nura yana ƙoƙarin bayyana mata. Sai ta ce ita ba ta so ta ji komai. In dai har yana so ya nuna har yanzu yana kaunanta, sai dai ya aure ta. Nura ya ce mata ai ko zai kara aure a yanzu haka sai dai ta bashi shekara 1, ba zai iya yi a yanzu ba. Hadiya ta ce ita ba ta so ta ji komai. Nura ya durkusa a gwiwan shi, ya yi mata alkawali cewa in Allah ya yarda nan da shekara 1 za ta zama matan shi. Amma yanzu haka dai yana so ta bar wannan aikin, ba zai iya tana wannan aikin suna gida ɗaya ba. Hadiya ta yi dariya ta ce ai ita ba za ta taɓa barin gidan nan ba, tunda shike har ta san nan yake shi da matan shi, ai sai dai dukansu su mutu a gidan nan. Ta yi mishi alkawali cewa ba za ta bar Zahali ta san akwai abu tsakaninsu ba, amma shi ma sai ya yi ƙoƙari ya yi duka shirye-shiryen da zai yi a yi da wuri, in ba haka ba abin da zai biyo ba zai so ba. Kwanaki sun wuce, Hadiya ta ci gaba sa ma Nura matsi maganan auren nan. Ita kuma Zahali bata san ma abin da ke faru a cikin gidanta ba, da shike kullum tana wurin aiki. Nura a zuciyan shi ya ce gara ya karasa komai so ɗaya ya huta. Sai ya siya magani cewa zai sa ma Zahali ta sha ta mutu, ya samu dama ya auri Hadiya. Da shike tun dama ba wai yana wani kaunan Zahalin ba ne ma, saboda kuɗinta ne ya aure ta. A yamman wata rana, Zahali ta dawo daga wurin aiki, ta gaji sosai. Ta shiga ta yi wanka, sai ga Nura ya zo da kofin shayi, cewa ya ga ta gaji sosai, shi yasa ya yi mata wannan shayin ta sha ta huta da kyau. Zahali a tunaninta yaushe wannan ya fara, tunda suna nan da Nura a gidan nan bai taɓa yin mata shayi ko wani abu ma ya kawo mata ta ci ba. Sai Zahali ta yi murmushi ta ce mishi ta gode, a yanzu haka bari ta gama cin abinci, idan ta ci za ta sha wannan sai ta kwanta. Sai Nura ya ije kofin ya wuce sai falo. Ita kuma Zahali da ta gama wanka ta shirya sai ta wuce sai kicin. A nan ta hadu da Hadiya, sai ta ce ma Hadiya, ga wannan shayin mai gidana ya ce yana da kyau sosai. Idan mutum ya gaji zai iya taimake shi ya huta. Gashi ki sha, ke ma ki samu ɗan hutu, kin san tun safe kina nan kina ta aiki. Hadiya ta yi godiya, a take nan ta kurba duka ta sha. Sai Zahali ta wuce zuwa falo ta sami Nura yana kallon TV. Sai ta yi dariya ta kaɗa kai ta ce mashi, ai na san shirinka, bari na fada maka, kamin aka daga ni har na kai matsayin zaman manaja. Ai saboda wayo ta ce aka kai ni har wannan matsayin. Ka kalle ni Nura, kana gan ban da wayo, kana so ka karasar da rayuwata ko? Kana ga ban san abin da ke faru tsakanin kai da Hadiya ba? Ai na sa kyamara a gidan nan. Kana gani wawiya kenan. Ka ji ka sani yanzu. Na ba ita budurwarka Hadiya wannan shayin da ka kawo min, kuma ta shanye duka a gabana. Nura na jin haka sai ya tashi tsaye, ƙirjin shi na bugawa da ƙarfi. Ya gudu sai kicin. Yana kaiwa ya ga Hadiya a kasa tana birgima. Ana cikin wannan sai Zahali Ta kira babanta ta ce mishi ya zo da wuri, ya zo gidansu, akwai abin da ke faruwa. Ta kashe wannan wayan ta kira 'yan sanda. Nura ya yi ƙoƙari ya bi ta bayan gida, yana so ya hau katanga ya gudu. Amma 'yan sanda sun riga sun iso, sai aka kama shi nan aka wuce da shi. Ita kuma Hadiya aka wuce da ita sai asibiti. Baban Zahali ya zo, shi da wasu kawunta da su innanta. Babanta ya bata haƙuri cewa ya san saboda shi ne ta fuskanci duka wannan mugun halin a hannun Nura. Kuma ya mata alkawali cewa duk dukiyan da ya sa a sunan Nura zai dawo mata da shi. Daga yau in har ta so, kar ta ƙara aure, wannan ba zai canza kaunan da yake yin mata ba. In kuma nan da gaba ta hadu da wanda tana ƙauna tsakani da Allah, zai ba su albarkan shi su je su yi aurensu. Shi kuma Nura an kulle shi a kurkuku, an ba shi shekaru masu yawa. Hadiya kuma Allah ya taimake ta, ta rayu, amma dai ba za ta iya sake tafiya a rayuwarta ba. A duk abin da muke yi, mu jira lokacin Allah, gaggawa zai iya sa mu faɗi a cikin abin da ba mu shirya ba. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Waɗanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku subscribe. Muna sake labarai masu daɗi ranar Juma'a da ranar Lahadi. Sai ku yi ƙoƙari ku kunna notification button ɗinku idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Waɗanda tun dama ku subscribers ina ne, ina so in nuna in ce muku ina matuƙar godiya. Na gode sosai. Allah ya sa mu dace.